Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya shelanta yaƙi da Musulunci da Musulmai. Yau Laraba shugaban ƙasar Faransa Bayahude Emmanuel Macron ya baiwa Majalisar Ƙoli na Malaman Addinin Musulunci a ƙasar Faransa, wato French Council of Muslim Faith, FCMF, wa'adin kwanaki 15 da su amince da sabon tsarinsa na yaƙi da addinin Musulunci. Kamar yadda Datti a Salafi ya wallafa, Bayahude Emmanuel Macron da ministan harkokin cikin gidan Faransa, wato Gerald Darmanin, sun gana da shugabannin Musulunci na Faransa, inda suka gindaya musu wannan sabuwar dokar tare da basu wa'adin kwanaki 15 su aiwatar, in ba haka ba zai ɗauki mataki. Sabbin dokokin Emmanuel Macron na yaƙi da addinin Musulunci da ya gabatarwa majalisar malaman sun haɗa da nisanta manufofin addinin Musulunci da siyasar Musulunci a cikin ƙasar Faransa, haramta taimakon ƙasashen Musulmai cikin shiga sha'anin siyasar ƙasar Faransa. Haramta bayyana tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, haramta karatun addinin Musulunci a gida ko Islamiyya ko a faɗin ƙasar Faransa. Kowane yaro musulmi za a bashi wata lambar shaida ƙarƙashin doka da za a yi amfani da ita don tabbatar da suna zuwa makarantar boko. Iyaye da suka saba dokar za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin watanni 6 da kuma tara mai yawa. Dokar hukunci mai tsauri ga duk wani musulmi da ya kuskura ya razana jami'an gwamnatin Faransa ta fuskar addinin Musulunci. Dokar haramta bayyana sirrin masu zanen ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ta hanyar da za a gano inda suke domin kada a cutar da su. Misali da bayyana sirrin wani Bayahudan malamin makarantar a Faransa mai suna Samuel Paty, wanda ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Bayan an bayyana sirrinsa, sai wani shahidi ya je ya fille kansa a ranar 16 ga watan 10 shekara ta 2020. Dole mu ceto 'ya'yanmu Faransawa daga hannun masu kaifin kishin Musulunci, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan Faransa Darmanin ya shaida wa jaridar Le Figaro ranar Laraba. Majalisar Zartarwar Ƙasar Faransa za ta tattauna kan daftarin dokar a ranar 9 ga Disamba. Bayahude Emmanuel Macron ya bayyana addinin Musulunci a matsayin addinin rikici da tarzoma, kuma ya kare 'yancin jaridar Charlie Hebdo na su ci gaba da wallafa zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Ya Allah, ka tarwatsa lamarin Emmanuel Macron. Ya Allah, ka sa fitinar da yake son haddasawa a duniya ta ƙare a kan shi da 'yan uwan shi Yahudawa. Ya Allah, ka ƙara wa 'yan uwa musulmin Faransa haƙuri da juriya. Ya Allah, ka sa wannan dokoki na Macron ya zama sanadiyar ɗaukakar Musulunci da Musulmai. Amin ya hayyu ya qayyum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects. Nake tunatar da ko kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.